Ya fi muhimmancin ilimin sanin neman kuɗi, domin ko nawa ka samu, in kana da dabarun samu, in ba ka da dabarun kashewa, to cikin sauƙi za ka iya kashewa. Akwai wani marubuci daga cikin shahararrun marubuta harkar bunƙasa nema da personal development a wannan zamanin, one of the best sellers, ana ce mishi Morgan Housel. Ya rubuta wani littafi, Psychology of Money. Wannan littafin ya samu karɓuwa domin dabaru ne da za ka gane kuɗi, ka kuma neme shi, ka kuma bunƙasa shi, ka kuma tattala shi kada ya tafi. Bayan nan sai ya ƙara yin wani dabarun hanyoyin da kuɗi suke ƙaruwa in an yi amfani da kasuwanci ta hanyar, da kuma kasuwancin da tun da in an yi shi ana samun kuɗi kuma har yanzu ma, sai sa masa suna Same as Ever. Same as Ever yana nan, kasuwanci ne da tun da haka yake. Ya ambaci kasuwanci na noma, kasuwancin abin da yake da alaka da ƙasa, da siyan filaye da gidaje da gonaki duka. To bayan nan sai gano har yanzu mutane suna da matsala ta fuskar kashe kuɗi, ta fuskar kuɗi. Sai gane inda matsalar su take ta takaitu ga yadda za su samu kuɗin, yadda za su kashe kuɗin. Don haka shekarar da ta wuce sai wani sabon littafi, sai ya sa masa The Art of Spending Money, dabaru na ƙwarewar yadda za a kashe kuɗi. To ni ma akan wannan tsarin shi yasa na zo na ƙara tattaunawa akan me? Akan dabarun yadda za a kashe domin kiyaye kada su subuce. Kuɗi a musulunci muhimmancinsu bai ƙididdiguwa, domin ɓangare ne da shi ma ake neman ƙololuwa, ƙololuwa a cikin addinin musulunci. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, zirwatu sanamil islam, ƙololuwa addinin musulunci shine jihadi. Shi kuma wajahadu bi amwalihim wa anfusihim, ko bi anfusihim wa amwalihim. Ka taba ji a Qur'ani haka run gani? Bi amwalihim wa anfusihim ko bi anfusihim wa amwalihim? Ta ina za a yi bi amwalihim? Da in babu amwalu, ta ina nafsu za ta iya yaƙi ta kaɗai? Sadaukarwa ma da jihadin ai sai da kayan aiki ko? To kuɗin su ne a gaba, wanda yake nuna maka muhimmancin kuɗi. So 136 aka ambaci kuɗi a Ƙur'ani, da malu da amwalu, mufradinsa da mushtaqatinsa da abubuwan da suke da alaka da shi. Shi ko talauci, ina ga ko 20 da nawa ne aka ambace shi. Ka san mugu ne, ko ba haka ba? Allah ya raba mu da shi. Shi talauci mutum ne baki mai gizo da tozo da doro da annakiya. Idan ya kama yaro shi ta tankwashe shi, shi mashe shi tsoho da ƙarfin tsiya. Ka je ƙauye ka gani wanda ka taho ka bari nan da yawanci ai kowa da garinsu. Sa'anninka sai ga sun koma kamar kannan babanka, ko ba haka ba? Talauci ne, ba wani abu. Allah ka raba mu da Allah ka tsare mu da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari da shi kamar yadda ya roki arziki. Ya nemi tsari da talauci tare da ƴan uwansa aminansa, da kafirci da azabar kabari. Ƴan uwan talauci ne. Ya kuma roki arziki da kamiya da taƙawa. Allahumma inni as'aluka tuqa wal ghina, inni as'aluka alhuda wattuqa wal afafa wal gina. Ga huda, ga tuqa, ga alfafa, sannan aka hada ta da gina. Kaji yan ajin su ne. Allah ka ba mu su gaba ɗaya. Ba kwa so ne? Allah ka ba mu su gaba ɗaya. Yawwa, Allah ya ka kare, ka samu tuƙa, ka samu huda, ka samu afafa, kuma aka hada maka da gina, ai ka zama fid duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Haka nan Qur'ani yana kallon kuɗi a matsayin fitira ta rayuwa. Kowa ka gani yana son kuɗi saboda fitira ce. Yadda aka sanya mana son sha'awa ta biyan buƙata ga namiji ga mata da kuma mata ga maza, to haka aka sanya mana son kuɗi. Da haka in ka ji an ce ma kana son kuɗi, to sai dai in kana yawan son kuɗi ake nufi, amma ba haka ba kawai an rena maka wayo ne. Kowa da ka gani yana son kuɗi.
Kawai dai san na wasu ya fi na wasu. Akwai waɗanda sun fahimci fiƙihun kuɗi, kawai iya buƙata ne, sauran kawai ka yi amfani da shi ne, ba abin tarawa ba ne. Kai ta tara kuɗin da baka da shi, ka gangaro ka tafi sittuna, ka tafi saba'una, ka tafi samanuna, kuma har yanzu ana deal ɗin biliyan da kai. Ka tafi 80, shekarunka 80, har yanzu baka gane cewa ashe ka gangaro ba. Kaga baka san fiƙihun kuɗi ba. Don haka shi kuɗi fiɗira ne. Allah subhanahu wata'ala cikin abubuwan da aka zayyana mana ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati. Sune kuɗin ai, da 'ya'ya da mata da kuma dukiya. Sannan kuma yake cewa wa innahu li hubbil khairi la shadid. Kaji fa shi dan adam mai yawan son kuɗi ne sosai ne, mai ƙarfi ne wajen son kuɗi. A wani waje ya ce wa tuhibbuna mala hubban jamma, kuna son kuɗi so wanda yake mai yawa. Wannan duk fitira ne. Dan ka so kuɗi, dan ka nemi kuɗi ba laifi ba ne. Asali ma haka addini yake so. Ka neme shi ta mummunar hanya ko kuma in ka samu ka ƙi kashe shi yadda ya kamata, shine mummunan abu. Haka nan shi kuɗi jarrabawa ne. Wa nabluukum bishari wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Kuɗi jarrabawa ne. Innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Tagabun da dukiya da 'ya'ya fitina ce, jarrabawa ce. Wannan yake nuna maka a matsayinka na musulmi dole ka fahimci ya jarrabawa to za ta zo maka. Shi yasa akwai tambaya akan dukiya, an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, kamar yadda zo a hadisin al-Imam Tirmidhi. Za a tambaye ka akan dukiyarka, ta yaya ka samu, ta yaya kuma ka kashe. Hakanan shi kuɗi ba a zargin wanda ya same shi ko da ya yi yawa, sai dai idan ya same shi ta mummunar hanya. Ba kuma a yaban wanda ya ƙi nemansa idan kasala ya yi. Don haka ba burgewa ba ne ka ce kai ai baka neman kuɗi, kai mai zuhudu ne. A wannan ka zo da bid'a, ka zo da bid'a. Annabawan Allah sun yi nemi kuɗi. Wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yakuluna ta'ama yamshuna fil aswaq. Babu wani daga cikin annabawa face ya nemi kuɗi, kuma a ɗaiɗaikun su ma Allah ya faɗa mana sun nema. Akwai masu arziki wanda in ba su da kuɗin, in ba su nema ba, ai ba za su samu ba. Annabi Ibrahim in yayi baƙo alaihi salam, in yayi baƙi taure ba maraƙi yake yanka musu. Kai dai ka san kowa Abuja mai yanka bakinsa maraƙi wallahi ba ƙaramin mutum ba ne, ko ba haka ba? Ko a Abuja ka san mai yanka wanda zai yi baƙi ya ce kawai a aika Yahuza suya kawai a bankare guda ɗaya, wani a yi tsire, wani a yi danderu, wani kuma a kawo musu a kawo leg, a kawo tail, a kawo tozo, duka a haɗa a kawo. Kai dai ka san ba ƙaramin mutum ba ne, ko ba haka ba? Annabi Dawud shi dukiya da mulki da aka bashi da abin da aka sauke masa ma ba za a ƙara bawa bani bayinsa ba. Walaqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyihi jasadan thumma anaba. Qala rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ya Allah, kai ne mai bayarwa. Allah ya amsa masa ko ya bashi. Fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab washayatin kull banna'in wa ghawwas wa akharina muqarranina fil asfad hadha ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. Kyauta ce daga Allah. Don haka ba a zargin wanda ya tara kuɗi sai idan ya tara su ta mummunar hanya ko kuma ya zama cikin masu rowa. Ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhalu wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Da kuma wa la yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah. A nan ake zargin wanda ya tara dukiya. Don haka neman su yana da muhimmanci, haka kuma sanin yadda ake kashe su yana da muhimmanci. Hasali ma, kamar yadda bayani ya gabata, sanin yadda ake kashe su ai shi ake cewa financial discipline, ko?
In aka ce wani ba shi da financial discipline, yau za ka ba shi miliyan, kan gari ya waye ya kashe ta. In ka tambaye shi gobe mai kai da ita kuma, sai ya yi tunani ya faɗa maka. Kaga akwai matsala ai. Duk da miliyan ɗin dai ta zama miliyan ɗin zamani, ba irin miliyan ɗin da ba. Da za ka saurari labarai na bajet ɗin da shekara 30, 40 da mutanen da aka kama, wallahi za ka shiga restaurant ɗin can kwanar bayan nan ka cinye kuɗin, kuma ana zargin cewa sai sun dawo da shi. 1970, 1981 ko 82 ne ake maganar, 82, 83, 83 zuwa 84, bayan an kifar da gwamnatin farar hula, gwamnatin soji ta zo. Da ta zo ta dinga bibiyar waɗanda suka ci amanar ƙasa, suka ji an kama wani ana zarginsa ya saci naira 70,000. Wallahi kai da abokinka za ku cinye dubu, kai kaɗai ma in kana da ci, in kai odar abu guda uku a wancan restaurant ɗin na kwana me City View ko menene ko Grade 1 ko A grade ko, za ka cinye 70,000 ka tashi, a maka bill a cire a kati ka tafi. Amma wai abin labarai ne in kana kallon irin abubuwan tina baya ɗin nan. So don haka ba a zargin mutum in ya samu kuɗi, sai idan ya kasance ya neme shi ta mummunar hanya. Na farko daga cikin fikihun kashe kuɗi a musulunci shine ka kashe kuɗi don sauƙe nauyin addini. Duk abin da yake shari'a ta ɗora maka nauyi a kai kuma yana da alaƙa da kuɗi, to ka sa shi ya zama priority. Misali zakka, ka tabbatar ka cire hakkin Allah a ciki. Aikin haji, ka tabbatar ka yi prioritizing ɗin shi. Da dama daga cikin mutane na cikin birane ba sa mayar da aikin hajji priority. Sai ka ga mutum da motar miliyan 13, Toyota Camry, Honda Accord yana hawa. In aka kwana biyu, bayan shekara ɗaya ya canja ta ya koma ta miliyan 21, kuma ba alhaji ba ne. Za ka gan shi a gida, yana zaune a cikin gida. In nasa ne, ya gina gidan da ya kai naira miliyan 30, 40, amma fa bai je haji ba, bai je aikin haji ba. Za ka ga mutum yana kasuwanci, yana da jari, in za ka haɗa shi da shagonsa da kadarar da komai, wa walidin wa ma walada a cikin dukiyarsa, zai iya kaiwa naira miliyan 100, amma bai je aikin haji ba. Yana nan yana ta tsimi, yana ta laba, yana ta abin nan sai gaba. Kuskure ne wannan. In kana da iko, malamai saɓanin da suke yi shine, shin shi aikin haji alal fauri ne ko alal tarahi? Da zarar kuɗin haji ya cika, ko a cikin kasu, a cikin jari ne, tattara za kai ka tafi sai ka da ka nemi wani, ko kuma dai a ɗan jinkirta, a ɗan bar wanda in an da daga baya zai ci gaba. Amma kai yanzu ka tara kuɗaɗen da za ku iya zuwa haji ku 10, amma baya cikin budget ɗinka, ba daidai ba ne. Kuskure ne jinkirta sauke haji. Walillahi alan nasi hijjul baiti man istata ilaihi sabila. Me sharaɗin? Wajibi ne. Malaman usulu suka ce irin wannan usulubin na wajabta abu yana daga cikin usulubi mai ƙarfi. Walillahi alan nasi, ga Allah akan mutane. Wannan wani nau'i ne na wajabtawa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake yi. Hijjul baiti, su tafi su yi aikin haji a ɗakinsa. Menene sharaɗin? Man istata ilaihi sabila. Alaga ta malam, kana da iko a rukunin musuluncinka guda uku, kana da iko ka zauna da rukunin musulunci uku. Ai rukunin musulunci uku na talaka ne, na talakawa ne. Kun gane uku? Sallah, shahada, sallah, azumi shine na talakawa masu lafiya. In talaka ne ma da larura, yana da olsa, cutar yunwa, rukunin ajinsa guda biyu ne, azumi sai dai ya ciyar, ko ba haka ba? To malam, kana da lafiya, kana da dukiya, kuma ka zauna da rukunan haji, rukunan musuluncinka guda uku, ko kuma in kana fitar da zakka guda huɗu, to kai prioritizing hakkin Allah a kanka ga farko a kashe kuɗinka. Allah ya saka wa 'yan uwa Fulani da alkhairi.
A nan ko kai Babarbare ne sai ka jinjina musu. Da in dai ka je aikin haji ko daga birnin tarayyar Abuja, duk alhazan nan na Abuja, wallahi sai ga alhazan Abuja kusan rabi Fulani ne. Sai ka ce to ina sauran ma'aikatan gwamnati masu yawo da motoci? Sai masu shanu a jeji su za su biya su shigo gari su hau jirgin sama. Alhazan cikin gari na Abuja ko ina manya-manyan motoci, manya-manyan gidaje, wani kuɗin hayarsa na shekara ɗaya ma wallahi zai kai ka aikin haji. Amma kuma bai je ba fa, yana nan yana ta ana ta boko, sai plan, sai wane ne wannan plan ɗin, wannan kuma plan. Wallahi za ka ga malam Bafulatani da shanunsa nan da nan kawai zai siyar, duk da yadda yake ƙaunar nagge, amma zai kai nagge guda bakwai takwas a siyar, biyar in manya-manya ne a bashi miliyan 7, miliyan 8, shi dai ya cika. In aka ce an sake ƙara ma, ya ƙara siyar da wata ya ƙara, burinsa dai ya je ya roƙo ƙarin nagge, kuma Allah ya bashi ƙarin nagge. Allah ya sa in suka je su roƙo mana ƴan uwa, Allah ya shiri ƴan uwansu, su dinga yi wa ƴan uwansu nan da suka addaba al'umma, su dinga musu addu'a Allah ya shirye su. Don haka yana da muhimmanci mu yi prioritizing ɓangaren ibada. Abu na biyu a fiƙihun kashe kuɗi, ka kashe kuɗi don buƙatarka. Kada ka kashe kuɗi don ka burge mutane. Yana daga cikin rashin lissafin mutane da yawa, sai ya dinga kashe kuɗi don ya burge mutane. Yana ganin cewa to ai kar a ga yayi kaza, kar a ga yayi kaza, kuma ba wanda yake gani wallahi, kowa sabgarsa yake yi. Za ka iya zuwa masallaci, ka fita aiki, ka je kasuwa, ka dawo da rigar ka sama daban, ta ƙasa wandon ka kalarsa daban, takalmin ka kala daban-daban. Wallahi za ka iya zuwa ka gama ka dawo, in dai a inda mutane suke da abin yi ne, ba wanda ya gani balle ya tuna maka. To kaga kenan in ka sa balla balla ba su gane ba, to kuma menene za ka ɓata wa kanka lokaci don ka burge su? Ka kashe kuɗi don buƙatar kai karan kanka. Kada ka yadda ka kashe kuɗi don ka burge mutane, domin ba a burge su. Su mutane lokacin da ka burge wani, a lokacin ka ba wani haushi. Lokacin da ka ba wani haushi, shi kuma a lokacin wani ka burge shi. Ba ka taɓa iya yi, ba ka taɓa iya burge mutane. Shi yasa malamai suka ce ridan nasi asirun wa ghayatun la tudraku. Neman yardar mutane abu ne mai wahala, kai ba ma ka iya samun shi. Ka ce kowa kai yana son ka, kowa da kowa yana son ka. Ai ko a unguwa ne, ƙaramin zama ne kuke, kowa da kowa yana son ka, to wataƙila kana ɗan fuska biyu, wannan ka masa abin da yake so, wannan ma ka masa abin da yake so. Da haka kada ka nemi burge mutane, ba za ka iya samu ba. Wata kisa da malamai suke yawan kawo ta a ire-iren wannan gabar, wani dattijo ya so ya koya wa ɗansa darasin rayuwa da yadda mutane suke da ba za ka iya taɓa burge su ba, sai ya ɗauke shi suka tafi da jaki. A karan farko sai shi ya hau jakin, yaron kuma yana biye da shi. Suna wucewa ta wajen wasu mutane suka ce, ku ga wani tsoho mara tausayi, ƙato da shi akan jaki, yaro kuma a ƙasa. Ya ce to ka ji abin da suka faɗa? Ya ce to kai hau, ni bari in sauka. Sai suka wuce wajen wasu suka ce, ku ga wani yaro mara tausayi, da ƙwarinsa ya bar tsoho kuma yana tafiya da ƙafa. Sai ce to shikenan sauka yanzu zakuɗa. Sai ya matsa, sai shi ma ya hau. Sai suka hau su biyu kan jakin. Ba an huta ba. Suna wucewa suka ce ga wasu tsoho da babban mara tausayi, ba wasu musamman ma shi babban da ga yaro ga tsoho duka sun haɗu kuma sun hau, saboda rashin tausayi sun hau kan jaki ɗaya. Ina laifin su dinga karɓa karɓa, wannan ya gaji wannan ya hau. Sai ce to yanzu abin da za a yi, mu sauka, kai ka tafi da ƙafa, ni ma in tafi da ƙafa, kawai mu ja jakin. Suna wucewa sai ku ga wasu sakarkaru, ga jaki kuma sun zo suna jansa, zai fa iya ɗaukar su su biyu. Sai ce to yanzu abin da za a yi, tunda dai duk wannan bai yi ba, mu naɗa gammo, ni na ɗauka, in na gaji kai ma ka ɗauka. Ai suna yin gaba suka ga suka ce kaga wasu mahaukata. Ƙarshe dattijo ya ajiye ce to ka ga abin da suka faɗa? Eh. Ya ce to kada ka taɓa yadda ka rayuwa don mutane, kada ka taɓa yadda ka yi rayuwa ka yi wani abu don mutane, don ba za ka taɓa burge su ba. Ka yi abin da ya kamata, ya yi musu daidai ruwansu, bai musu daidai ba ruwansu, kai dai ka yi abin da yake daidai ne.
Kada ka nemi burge mutane. To haka a kashe kuɗi, kada ka yadda ka kashe kuɗi don ka burge mutane. Abu na uku a babin kashe kuɗi, fiƙihun kashe kuɗi, shine ka kashe kuɗi don gina gobanka. Ka kashe kuɗi don gina gobanka. Kada ya zama kai kashe kuɗinka iya yau ne, ka tanadi kuɗin gobe. Baka san me gobe za ta yi ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa sahabin da ya ce masa zai yi sadaka da dukiyarsa gaba ɗaya. Ƙarshe ce rabi, ƙarshe ce 1/3, ya ce to yi da 1/3. Ya ce masa innaka an tadhara warathataka aghniya khairun min an tadharahum ahlatan yatakaffafuna nas. Ka bar iyalinka da dukiya da wadata ya fi ka ba su cikin talauci, ya fi ka ba su cikin talauci. Don haka kada ka yadda ka bar iyalinka a cikin talauci bayan babu kai. To dole ka tanadi kuɗi don gaba, gaban don kai karan kanka da kuma gaba ta bayanka. Ta yaya ana kashe kuɗi don gaba? Ta hanyar juya shi. Masana tattalin arziki suna bayanin yadda ake neman kuɗi a tara shi. Kana da mataki na nema, ka nemi kuɗi ta hanyar aiki. Wannan aikin, aiki za ka yi a biya ka, ko kuma yaron wani za ka zauna kana yi, wannan ka nemi kuɗi ta wannan hanyar. Shine you earn money by working. To in ka samu kuɗi wanda ta hanyar aiki ne, ka sha wahala ka same shi, to in ka zo juya shi za ka fi samun damar wannan. To sai ka juya shi ta hanyar investment. Kuɗi baya juyuwa sai da kasuwanci. Ka ware wani abin da za ka dinga kashe shi a kasuwanci ta yadda zai ci gaba da bunƙasa yana haɓaka. To sannan sai kuma ka alkinta shi da tsari, planning, wanda wannan su ne matakan da za su taimaka maka wajen kashe kuɗi don gobanka. Kada ya zama duk abin da ka samu kai iya yau kake dubawa, ya zama kana kashe kuɗi don gobanka. Abu na gaba, ka kashe kuɗi bisa Islamic scale of preference. Islamic scale of preference ma'ana ka yi prioritizing abubuwan da suka fi muhimmanci. Addinin Musulunci ya ginu akan waɗannan abubuwan guda uku ta fuskar prioritizing. Akwai daruriyat, necessities, akwai hajiyat, needs, akwai tahsiniyat, luxury abubuwa. To ya zama kana fifita abubuwan da suke daruriyat, necessities, abin da ya shafi lafiya, abin da ya shafi rayuwa, abin da ya shafi abinci. Sai ka ga wani gidansa ba cefane, amma an kawo masa hula mai kyau tana kyalli ya siya. Mai amfaninsa? Ya zama aikin banza kenan, da kuwa a aljihu da harara a duhu. Wa zai gani? So ya zama cewa priority ka shine waɗannan abubuwan daruriyat: kiyaye rai, hifzun nafsi, kulliyatul khams, kiyaye addini, kiyaye a nasaba, kiyaye hankali, kiyaye dukiya. Waɗannan abubuwan su ya kamata ka ba priority. Abin da yake da alaƙa da lafiya yana da alaƙa da rai, to ka ba wa lafiyarka priority.